لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Fadin Allah ta'ala: allazina yabkhuluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirin azaban muhina. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 38. Tambaya ɗaya sai za mu ansa. Wani bawan Allah ne yana da mata guda uku, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta shi ya'ya da su har kusan ya'ya 30. To daga baya kuma sai ya saki guda biyu cikin uku, sai ya auro wata yarinya matashiya, to sai kuma ya haifi ‘ya'ya uku da ita, kaga an haɗa da waɗancan 33 kenan. To sai kuma ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa waɗancan ‘ya'yan 30 gaba ɗaya, sai waɗannan ‘ya'yan guda uku na amaryarsa kaɗai su kaɗai yake su, har ma yana yunƙurin raba gado tun kafin ya mutu, cewa ko da bayan ya mutu kar waɗancan sauran ‘ya'yan su ci gado. Yana kasafin dukiyarsa sai da za a sawa. Menene hukuncin haka ɗin cikin addinin musulunci? Wato na farko dai, wanda duk Allah ya ba shi ƴaƴa, wajibi ne ya adalci a tsakanin ƴaƴan ba tare da bambanta tsakanin mace ko namiji ba. Duk ɗa ɗa ne, kuma baka san wanne ne zai fi maka amfani ba ko a duniya ko a lahira. Ubangiji yake: la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ba ku san cikin ƴaƴanku wanne ne zai fi muku amfani ba, wala Allah namiji ko mace. Saboda rashin sanin wanne ne zai maka amfani, wanne ne ba zai maka ba, shi yasa Allah ya tilasta da yi mu'amala da shi bisa ga adalci daidai wa daidai tsakanin mace da namiji, tsakanin ƴaƴan wanci da ƴaƴan wanci, ba tare da bambanta su. Mutumin da duk ya fifita wani dan akan wani, to hukuncinsa ya zama azzalimi, kuma Allah zai kama shi da wannan zaluncin a ranar tashin kiyama. Abu na biyu kuma, maganar cewa ƴaƴanka ba za su ci gadon ka ba sai wani adadi da ya ware. Shi gado ba ya da iko a kai. Na farko dai mutum ba ya da ikon raba gadon sa yana da rai, domin shi kansa al'ir yana daga cikin wato darasin cin gado. Wato na farko ya kasance wanda za a gada ya mutu. Na biyu, rayuwar mai cin gada bayan mutuwar wanda za a gada ko da daidai cikawar ido ne. Na uku, ya kasance akwai dukiyar da za a ci gadon ta. Na huɗu kuma, a gadon ta wace ɓangare za a ci gadon, ta wace fuska ne cin gadon zai kasance. Na biyar, ya kasance ba a samu wani mani min mawani da gudu ba. Waɗannan ababai dole sai an same su gado ya tabbata. Da haƙƙo wafatul mawrus, tabbatuwar cewa wanda za a ci gadon sa ya mutu. Mutumin da yake da rai kenan ba a cin gadon sa. Sannan kuma da haƙƙo hayatul warisi ba'dahu walau lahza, tabbatuwar mai cin gadon ya yi numfashi bayan mutuwar wanda zai gada ko da bayan sa ne da kinsawar ido. Abin nufi, mutum da yake da ya'ya biyar, sai aka yi haɗarin mota. Lokacin da aka yi haɗarin mota, kwaf ɗaya shi ne gidan ya mutu, kuma yana tare da 'ya'yan guda biyar cikin mota. Sai aka je aka ɗauko su, waɗansu sun ji rauni, waɗansu mummuna, waɗansu kaɗan. A kan hanyar zuwa asibiti sai wani ya mutu. Bayan an je asibiti kuma sai ɗaya ya ƙara mutuwa, sai ya kasance saura uku. To idan aka tashi raba gadon wannan mamaci, shi mai gidan za a raba ne da dukkan 'ya'yan guda biyar, sai kowa ya samu, tunda sun rayu bayan sa, duk da cewa sun bi shi bayan mutuwar. Ko da da minti ɗaya ne mutum ya rayu bayan mutuwar wani, to sai an ba shi gado. Sai an ware an ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, wannan nawa ne. Bayan an gama kasafin, sai a zo to shi wannan nan da aka ware masa nashi da wani da aka ware su kuma su waye masu cin gado, sai a ware, sai a bayar da waɗanda za su ci gadon su bayan. Wato dai kenan kaga tabbatuwar mutuwar wanda za a gada da tabbatuwar rayuwar mai cin gadon a bayansa ko da lahaba Shine abin da zai tabbatar da gado. Idan mutum yana raye ba halin zai raba gado gidansa, yayi wa Allah shi ne. Wannan kai shi munan nan ladabi ne ga Allah, kana da rai ka zo kana wai ka san wai wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, kafin a ce a bashi Allah ya ce a bashi, amma bayan ka mutu tunda ya saukar da ayi yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn, ta ya bayan rabon kowa da abin da ya kamata a ba kowa. Ko manzo Allah ke cewa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata li warith. Dukkan wani mai cin gado Allah ya riga ya taka masa rabon da kasan da za a bashi. Saboda haka ga mutum ba zai zo yawa Allah ganganci ba, kana da rai ka zo kana kasa. Idan haka dai wannan magidanci muna tsoratar da shi cewa ji tsoron ubangijinsa, ya sani cewa abin da yi ɗin nan zalunci ne ba kuma daidai ba ne, kuma ba ya da yanci ƙarƙashin doka ta addinin musulunci ya kasance ya hana waɗansu cin gado cikin ‘ya'yansa. Shari'a ce za ta hana cin gado idan sun yi wani abu, kamar a ce ɗaya daga cikin su ba musulmi ba ne, kaga ba zai ci gado ba. Ko a ce ɗaya daga cikin su ya kashe uba dan ya ci gadon uban, kaga ba zai ci gado ba. Ko wani dalili cikin dalilai waɗanda suke sanannu a wajen malamai. Dan saboda haka uba da yi irin wannan hukunci na ganganci, kamata ya idan an ji shi, idan jama'a sun ji shi, su je su yi masa wazi, idan ya ki su kai shi kotu ta addinin musulunci. Kuma ya kamata alƙali ya ladabtar da shi idan an kai shi kotun addinin musulunci, dan wannan rashin kyautawa ne. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi kan aya ta 38. Mai Allah maɗaukaki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Ubangiji ce wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, da kuma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ri'a'an nas, amma suna nuna wa mutane. Manufarsu mutane su ga yayi zakka, mutane su ga yayi sadaka, mutane su gani su yaba masa cewa yayi wata hidima ta addinin musulunci, gina masallaci ko makarantar islamiyya ko taimakon gajiyayye ko tallafa mara lafiya. Sune yunfiquna amwalahum ri'a'an nas. Manufar su wajen ciyar da dukiya ba wai Allah ya ba su lada ba, ba wai su samu aljanna ba, su dai mutane su gani a ce wani yayi. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da kuma ranar ƙarshe. To irin waɗannan mutane suna cikin waɗanda aka ambata a baya na inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ma'ana Ubangiji baya ƙaunar su, Ubangiji baya son. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan, dukkan wanda shaytan ya kasance shine abokinsa, mashawarcinsa, fa sa'a qarina, sir da abokin shawara ko wanda zai lizunce ka in ya zanto shine kenan. Waɗansu malaman suka ce faɗin Allah ta'ala wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wa la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir, faɗin yunfiquna amwalahum ri'a'an, allazina yunfiquna amwalahum mubtada ne, wato sai zanto khabar ɗinsa kaddara shi ake, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas wa la yu'minuna billahi wa la bil yawmil akhir fa shaytanu qarinuhum. Shaytan shine qarinun. Don in ba dan wahayi na shaytan ba, da shawara ta shaytan ba, ta yaya mutum zai ce da dukiya baya neman lada a wajen Ubangiji sai dai nuna mutane? Me ke nuna kaddar haka din? Da Allah ce wa man yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina, wanda duk shaytan ya kasance shine abokin satur da aboki. Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, me zai cutar da su inda ake sun yi imani da Allah hakikanin imani, kuma sun yi imani da rana ta ƙarshe hakikanin imani da ranar ƙarshe, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma suka ciyar daga abin da Allah madaukakin sarki ya arzuta su, ciyarwa ta dan Allah suna neman sakamakon sa. Me zai cuce su sun yi hakan? Me suka rasa a duniya? Kai aikin alkhairi ba wanda ya yi ka a nan gidan duniya, me ya hasara? Tunda dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kai aikin dukiya ya sani, inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ubangiji kuma baya so.
Ladan wanda ya kyautata aiki. Wa kana Allahu bihim alima. Ubangiji ta'ala ya kasance masani dangane da mutane abin da duk suke. Sai Allah.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Ubangiji ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Lalle Allah ta'ala baya zaluntar dan adam mithqala zarra, ko da gwargwadon ƙwayar zarra. Wato zarra shine mafi ƙarancin abu ta fuskar girma, ba abin da yake kasa da zarra ta fuskar kankanta. To gwargwadon wannan Ubangiji ta'ala baya zaluntar dan adam. Da haka mutane malamai suka sha bamban wajen fassararsa. Waɗansu su ce jaririn kiyashi, yo wa taɓa ganin jaririn kiyashi? Saboda kankanta sama mutum bai gan shi ba. Waɗansu suka ce a'a, lokacin da ka kulla ɗaki da rana sai ka buɗe window, idan ka buɗe windon nan in ka kalli waje haske ya shigo, ai za ka ganin waɗansu ƙananan abubuwa wanda wani lokacin ma in ba mutum mai gani ne garau ba zai gansu. To waɗannan kowane ɗaya daga cikin su shine zarra. Yayin da kai haka da hannunka, adadin nawa kake jin zaka tafko? Kaga suna da yawa. To ko da komin kankanta su, ko da gwargwadon wannan yake, Ubangiji baya zalunta dan adam. Shine inna Allaha la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Idan aikin da dan adam ya aiwatar kyakkyawa ne, Ubangiji ta'ala yudha'ifha, zai ninninka aiki. Ba wai kawai dan ka kyakkyawa ɗaya ba sai a baka sakamako ɗaya. Ka'idar ita ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Saboda fatan rahamarsa, idan kai kyakkyawan aiki ɗaya sai a baka lada guda 10, idan kai mummuna ɗaya sai a baka sakamakon mummuna guda ɗaya. Subhanahu wa ta'ala. Wannan fa aikin da ba ciyarwa ba ke. Amma idan aiki ya shafi ciyarwa fi sabilillah, kashe kuɗi dan addinin musulunci ya ci gaba, ɗaukan nauyin masu wa'azi, buga littattafai dan yaɗa da'awa ta kai inda bata kai ba, tura wani mutum ya je ya zauna dirshan a wani gari ko wani ƙauye inda aka musulunta, mutum 10 ko 4 ko 5, ya zauna ya karantar da su fatiha da za su yi sallah, duk wannan fi sabilillah kenan. Idan mutum ya ciyar da dukiya a wannan layi, mafi karanci ya ninka masa su 700. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mafi karanci a ninka mutum su 700. To kaga wa in taku hasanatun yudha'if, idan kyakkyawan aiki mutum yi sai Ubangiji ta Allah ya ninninka ta fuskar sakamako, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, ko Ubangiji ta'ala sai ya bashi ajran azima, girma lada wanda yake mai girma, min ladunhu, daga gare shi Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda wannan aya ta tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala baya zaluntar dan adam ko da misqala zarra shine abin da ya maimaita cikin Alqur'ani, wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah ba ya zalunta. Wa nada'u al-mawazin al-qist al-yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu sa ababan au sikeli na awan ayyuka ranar tashin kiyama ta yadda ba za a zalunci dan adam komai ba, gwargwadon ƙwayar zarra in dan adam ya zo da shi na aikin kirki ko mummuna sai da sakamakon sa a wajen Allah. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan abin da yake nuna wa kamalar adalci na Ubangiji sai da baya zalunta. Ubangiji ta'ala ya ce wa yu'ti min ladunhu ajran azima fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin. Fa kaifa, abin da wannan lafazin ke nufi, fa kaifa yakunu halun nas, yaya halin mutane zai zama, yaya matsayin mutane zai zama, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo da kowace al'umma tare da mai mata shaida, wa ji'na bika ala haula'i shahida, kai ko mu zo da kai kana mai yin shaida kan wannan al'umma. Wato kowace al'umma Za a zo da mai mata shaida. Mai mata shaida ko dai annabinta da aka turo mata ko kuma littafinta, kamar da wasu malamai suke saɓani wajen fassara, amma dai zance mafi inganci mai shaida akan kowace al'umma shine annabin da aka turo mata. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Kowace al'umma annabin ta shine zai mata shaida kanta na cewa ya isar mata sako, sannan sai a mayar da mu mazanto masu shaida akan kowane annabi cewa ya isar wa al'ummarsa, sannan sai a mayar da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko mai zama mai shaida akan mu cewa ya isar mana sallallahu alaihi wasallam. Yasa fifikon sa ya tsara sauran annabawa kamar yadda fifikon al'ummarsa ya tsara na sauran al'ummomi da suka wuce baya a tarihi. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tayar da hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce, wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam yake da Abdullahi dan Mas'ud, karanta mun alqur'ani bin saurara. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, aqra'u alayka wa alayka unzil, yanzu kai zan karanta alqur'ani kuma yau bayan kai aka saukarwa da shi. Manzo Allah ya ce, karanta mun, inni ashtahi an asma'ahu min ghayri, so nake in saurari alqur'anin daga wajen wani yayin da yake karantawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, sai na fara karatu, na faro daga farkon suratul Nisa, tun daga farkon sura sai da ya zo nan, fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yake daga sai nake da wuya, sai na kalli Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ga idanunsa na ta malalar da hawaye, yana cewa da ni, hasbuka hasbuka, ya isa, ya isa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tunanin tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da zai ba da shaida akan mutane, ranar da Allah zai tambayi annabawa, ya tambayi waɗanda aka turo, a tambayi manzanni, a tambayi waɗanda aka turo wa manzanni. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ranar da za a tambayi kowa da kowa, babu wanda zai ragowa. Yake hasbuka hasbuka, ya isa ka, ya isa ka. Ubangiji ta ala ce yawma idhin yawaddu allazina kafaru, a wannan yini waɗanda suka kafirta za su so, wa asawar rasula, waɗanda bayan sun kafirta suka saba manzon Allah za su so law tusawwa bihim al-ard, ina ma a daidaita kasa da su, ya zanto gaba ɗaya. Wato me ake nufi daidaita kasa da su? Waɗansu malamai suka ce za su gorace a mayar da su kasa cikin yadda za a mayar da dabbobi su zama kasa. Waɗansu malamai suka fassara ina ma a daidaita kasa da su, ma'ana ina ma mutuwar da suka yi ba a tashe su ba, ya laita a kanatil qadiya, ina ma daga wannan mutuwar ta faru ta ƙare, ba za a sake tashi ba. Za su gwammace haka idan sun ga sakamakon da aka musu tanadi, saboda munin aikin su, saboda munin maganar su, saboda munin aikin su. Law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha, ba za su koyewa Allah wani zance ba, ba wanda yake koyewa Allah wata magana a ranar tashin kiyama. Domin duk magana da mutum yayi ƙoƙarin ya ɓoye, ƙarshe sai a umarci sauran gaban jikin su yi bayani. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Sannan Allah ya mutum su ba da bayanin da ya aikata, kafafun su yi bayanin ina aka saka aka je aka yi aikin kirki ko na barna. Kowane sashi na cikin ɗan adam zai bayani. Saboda haka koyewa Allah wani zance ba ta taso ba. Ba kamar nan gidan duniya ba ne, kai ce ban yi ba, a shirki da kai, babu sai da babu yadda aka yi sai dai a hakura. Ba kai ba kuma kace kai, amma a ranar lahira babu yadda zai, wala yaktumuna Allah hadisi, ba za su iya koyewa Allah ba. Hadisi ya tabbata cikin littafin Ibn Abi Hatim, wanda wani bawan Allah ya je ke tambayar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, cewa akwai ayoyi a cikin Alqur'ani suna daure mun kai. Na farko dai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yaktumuna Allah hadisa, mutane ba za su koyewa Allah zance ba.
Amma kuma sai ga wata aya tana cewa thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wato tambayar su ke da wuya sai ka ji sun ce wallahi tallahi ya Allah ba mu shirka ba. Kaga sun ɓoye a nan tunda sun yi suka ce ba mu yi ba. Wannan aya tana cikin suratul An'am, wannan wanda take ba za su koye zance ba tana cikin suratul Nisa. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa ba za su yi magana ba, ba za su yi zance da juna ba, amma fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin kuma yatasaalun. Sai ga sun fuskanci juna suna tambayar juna, bayan ko an ce fa idza nufika fi suri fala ansabu bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ba za su tambayi juna ba, amma fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Wato kamar wannan ayar ta ce kaza, wannan ayar kuma ta ce kaza. Fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ranar tashin kiyama ba wani dan adam da za a tambaya game da zunubinsa, mutum ko aljan. Amma ga wannan aya tana cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma ta bi amalu. Ina rantsuwa da Ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Ire-iren waɗannan ayoyi aka tambayi Abdullahi dan Abbas Anasu, sai ya ba da amsa da cewa ba wai Alqur'ani yana tukka da walwala ba ne, ba wai sashin sa yana warware sashi ba ne. Tashin kiyama yini ne mai tsawo, yini ne wanda ke da guda 50,000 sana. Da haka abin da zai faru a farkon yini ba shine zai faru a tsakiyar yini ba, abin da zai faru a ƙarshen yini ba shine zai faru a tsakiyar yini ba. Wato kaga ababai ne suke faruwa a lokuta mabambanta juna. Akwai lokacin da mutane ba za su iya magana ba, akwai lokacin da dole za su yi magana. Domin idan aka kirawo mummune, me kuka yi, suka ba da bayanin abin da suka yi na ayyuka na kirki, na tauhidi da ikhlasi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ayi aljanna da su. Sai kafirai su shawara sai a tunda abin haka ne mu ma mutum mun yi tauhidi, mun yi ikhlasi, mun yi imani, mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai su zo su yi ƙoƙarin yin rantsuwa a gaban Ubangiji, wallahi rabbina ma kunna mushriki. A wannan lokacin sai a makale harshen su, shikenan sai hannaye su cigaba da yin bayanin me suke yi. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Bayanin da hannayensu da kafafunsu da sauran gabansu za su yi shine abin da ake nufi da la yaktumuna Allah hadisa. Amma bayanin wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wanda zai ga yan aljanna sun tafi aljanna dan sun yi imani, sai suka ce ma mu je mu kariya mu yi imani. To san ba a can gurin kuma kariya ba ta ci a lahira. A cikin dai Alqur'ani sashi sa baya warware sashi, kuma wannan ke nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda baka saka koyi masa zance ba ranar tashin kiyama. Aya ta gaba Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin sunan ɗinsa daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi. Ali bin Abi Talib yake sana alana Abdurrahman ibn Auf ta'aman. Wata rana Abdurrahman ibn Auf ya shirya mana abinci a gidansa. Sahabbai sukan yi haka ba tare da an haihu ko an yi aure ba, haka kawai idan mutum ya so nishaɗi ko ya so faranta rai ga ɗan uwansa musulmi, sai ya shirya abinci ya kira ya waɗansu ya ce yau a gidana za ku ci abinci, yau a gidana za ku ci abinci rana, yau tare za mu kaza, yau tare za mu kaza. Yace Abdurrahman bin Auf sai shirya mana abinci, sai ya kira mu gidansa, sai muka ci. Fada'ana wa saqana min al-khamr. A lokacin ba haramta shan giya ba, da haka suka ci abinci so koyi, sannan aka kawo barasa kowa ya sha dai masa. Yace fa aka al-khamru minna, to sai fa giya ta kama wa kowa iya inda ta kama masa.
Wa hadarat salatu, sai kuma ga lokacin sallah yayi. Kaga lalle za a yi kwaba. Fa qaddamuni, Ali bin Abi Talib ya ta sani in zama ni ne liman. Fa qara'tu, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Wannan dai ba da sai ba za ta sa ya bikin. Ma'ana a madadin la a'budu ma ta'budun wa la antum a'buduna ma a'budu, ma'ana ba zan bauta abin da kuke bauta ba, kuma ba za ku bauta wanda nake bauta ba. A sai ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, mu kan yau za mu bauta abin da kuke bauta. Qala Ali bin Abi Talib ce fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salat, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku kusaci sallah wa antum sukara, al'alin kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Ashe mai maye bai san abin da yake faɗa ba, dan giya bai san abin da yake faɗa ba. Amma lokacin da giya ta cikin mutum, maye ya saki mutum, to shine ya san abin da yake faɗa. Kaga ko shakka babu sallah munajati ne, gani ne tsakanin bawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To kaga bai kamata ba ka shiga gani da mutum ba san me kake faɗa ba, ballantana ka san ko me zai faɗa maka. To ballantana kuma gani tsakaninka da mahaliccin ka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ita ce aya ta biyu ko ta uku a jerin ayoyin da suke magana dangane da haramcin giya. Dan ba kuma ta ba bara lokacin da mun karanta yasa alulaka anal khamru wal maisir mun jero ayar farko ita ce cikin suratul Nahl, wa min samaratin nakhil wal a'nab tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Aya ta biyu, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aya ta uku, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wa la junuban ila akhir al-aya. Aya ta huɗu, ya ayyuhal ladina amanu إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ayar farko ba ta ce komai ba game da giya, kawai ta ce dai cikin itacen dabino, ƴaƴan dabino da ƴaƴan inabi, duk su zo na min sakara, kukan ɗauki abin da za ku yi maye. Wato akwai giyar da ake sarrafa ta ne daga ƴaƴan dabino ko inabi, wa rizqan hasana, kuma kukan samu arziki kyakkyawa, ma'ana ku sayar dan ku samu riba, ko noma gona ta inabi, gona ta dabino, ku sayar ku samu riba. A nan gurin sai malamai suka ce an yi wa giya abinci, domin sai aka ce tattakhuzuna minhu sakaran, kukan riki kayan maye, sai aka yi shiru. Wa rizqan, shi rizqan din ba a ƙyale shi ba, sai aka ce hasanan. Kaga ba a ce ba sakaran hasanan, sai dai rizqan hasanan. A taƙaice an yi wa giya abinci ko da ba ce mata komai ba. To wannan dai ita ba kyakkyawar abu ce, domin da kyakkyawa ce ta an faɗa. Arziki da yake kyakkyawa ne sai Allah ce wa rizqan hasan, amma maye da yake ba mai kyau ba ne sai aka yi shiru, maye kawai aka yi. To da aka zo aya ta aka ce kul fihi ma ismun kabirun wa manafi'un lin-nas, cikin giya da tace akwai amfani, sannan kuma akwai cutarwa, akwai zunubi mai girma, amma akwai amfani ga mutane. Waɗansu suka ce to tunda dai an ce akwai zunubi da amfani, mu muna ɓangaren amfani, da haka ba su daina sha ba. Umar ɗan Khattab yana daga hannun sa, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji yi mana bayani mai warkaswa game da giya. Aka zo kan wannan ayar, ya ayyuhan ladzina amanu la taqrabu salata, ita ma ba ta haramta giya gaba ɗaya ba, illa iyaka kar a sha ta idan ana dab da lokacin sallah. Sai ya kasance da ayar ta waɗansu sun daina sha, waɗansu suka ce ai ba haramta, da haka su za su ci gaba da sha, sai dai yadda suke yi shine bayan isha, an kammala sallar isha, idan mutum ya je gidansa sai ya bugu, kaga kafin gari ya waye ya wanke, dan ba wani lokacin sallah. To amma duk da haka Umar dan Khattab la zala yaqul Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi, ya Ubangiji yi mana bayani mai warkarwa har yanzu da saura, har sai da aka saukar da ya ayyuhan ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Sai Umar ta ce intahina. Hal antum muntahun, za ku daina kuwa? Umar ta ce intahina, mun daina. Za ku daina, mun daina.
Umar ya rinka maimaita wannan wato kalmar dan saboda farin cikin an riga an haramta wato ainihin giya gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata. Lafazin qaraba yakan zo ya qarabu, yakan zo ya qarubu. Idan an ce qaraba ya qarubu, idan ka riga ka shiga cikin abu kenan kai tsaye. Idan an ce qaraba ya qarabu, ala wazni fa'ala ya fa'alu min babi fataha yaftahu, sai zanto kana kusa da shi amma baka shiga ba. Da haka la ta qarabu ba ma kar ku shiga sallah din ba, kada ma ku kusance ta. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo a wancan lokaci ba ƙarfe 1 to 12:30 ma bai kamata mutum ya sha kayan maye ba, dan ba zai iya wani cewa ba. Ina fata an fahimta. Idan lokacin sallah zai shigo ƙarfe 11:30, 12:30, to 12 ko 12 saura kwata ma bai kamata ya sha kayan maye ba, dan kafin lokacin ya shigo ba zai iya wani cewa ba. Shine la ta karabu, kusantar ma karku, ba ma yau maganar ku shiga cikin sallah ba, kusantar lokacin da kuna cikin maye bai kamata ku kusanci lokacin da kuna cikin maye. Shine abin da la ta karabu take. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. To a nan gurin malamai sun tattauna la taqrabu salata, shin abin da ake nufi kar ku kusaci sallah, ko kuma a'a la taqrabu amakin salati, kada ku kusaci wuraren sallah, ko kuma a'a la taqrabu awqat salati. Malaman da suka ɗauka la taqrabu salata wa antum sukara, kaga magana ce ta cewa kada mutum ya kusaci wato ainihin sallah matuƙar yana cikin maye, ba wurin sallah aka hana shi kusanta ba, a'a sallah din. Wanda suka ce la taqrabu daidai da wurin sallar ma ba za su kusanta ba. Zai bayyana ne ba dangane da hukuncin shan giya ba. Hukuncin shan giya kan an riga an gama. Hukuncin shan giya ba. Hukuncin shan giya kan an riga an gama. Fa hal antum muntahun? Safai sun ce inta haina inta haina. Amma hukuncin zai gina ne akan abin da zai biyo baya. Wala junuban illa abiri sabil. Dan kaga wala junuban ya zanto ma'tuf ne akan la taqrabu salat. Idan mun ce la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukara, to haka kar ku kusanci sallah wa antum junuban, ma'ana kar ku shiga cikin sallah alhali kuna da janaba. Amma idan mun ce abin da ake nufi da la taqrabu amakin salati wa antum sukara wala junuban, ma'ana kar ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah in kuna cikin maye, to haka kada ku kusaci daidai da wurin da ake yin sallah alhali kuna cikin janaba. Karkun wannan sai ake da hukuncin ashe mai janaba ba zai shiga masallaci ba. Ina fatan kun fahimci magana. In ka yi akafin, in ka kaddara mudafun mudafun ilayhi kenan a kan gurin, abin da zaka fita da shi na sakamako shine shin mai janaba ya halatta shiga masallaci ko bai halatta ba, shine wala junuba. Ko da mai janaba ba, ai da ma ya san ba zai sallah ba, amma kusantar wurin sallah ma ba zai, shine wala junuba. Sai dai mai illa abiri sabilan, sai dai sun ketarewa za ku yi. Ka shigo ta wannan ƙofar ta kudu da masallaci, za ka fito wancan ƙofa ka wuce, ba zama ba. Mai janaba ya halatta ya. To idan mai janaba ya halatta ya haka, janaba babban kari ne. To haka mai jinin al'ada ma ya halatta ya haka, haka mai jinin biki ma ya halatta ya haka, domin da jinin al'ada da jinin biki da janaba dukkan su ababai ne da ke wajabta wanka. Girman su ɗaya ta fuskar hukunci, kowanne sai an yi wanka. Abinda wannan ya bari a yi, wancan ma zai bari a yi. Abinda wannan ya hana, wancan ma zai hana. Ma'ana idan mai janaba ba zai shiga masallaci ba, to kenan mai wankan, mai jinin al'ada, mai jinin biki ma ba za ta shiga ba. In ko zai shiga, to za ta shiga. A'a, in ya halatta ya biya wuce ba ya zauna ba, ita ma ya halatta ta bi ta wuce ba ta zauna ba. Dan Allah ce illa abiru sabilin, sai waɗanda za su ƙetare hanya. Wannan kuma ya faru ne a da, saboda sahabbai da suke maƙwabtaka da masallaci. A da duk wanda ga gidansa ga masallaci sai ya huda ƙofa ta gidansa, kawai daga gidansa sai ya kunno kai cikin masallaci. Haka sahabbai suke a farkon al'amari, a farkon lokacin da aka zo Madina. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake musu suddu kulla qawqatin fil masjid illa qawqata Abi Bakr. Dukkan wata ƙofa da take to cikin masallaci a toshe ta, dan ba ta sai da Abu Bakr ba, shi kan a ƙyale masa kayan. To a lokacin da duk wanda ƙofar ta biyo cikin masallaci, mutum zai waye gari da janaba, gidansa babu ruwa, sai ya je rijiya ko rafi ya je.
To ko ba da hanya sai ya ce cikin masallaci, to gashi da janaba, ya halatta ko bai halatta ba? Shine Allah ce illa abiri sabili, sai wanda za su ke tare zo su ke tare ba komai, ba zama ba ne. Ina fata mu sai Allah ce hatta ta tasilu, har sai kun yi wanka ne sannan za ku shiga cikin masallaci din, ko kuma sannan za ku yi sallah. An gane ku? To wannan dai aya ne na faɗa, in mun ɗauki wannan fassara abin da take nufi kenan. Amma matsalar cewa da mai janaba da mai biki da mai jinin haila su shiga masallaci ko su shiga, matsala ce da malamai sun yi saɓani akan ta, tsakanin waɗanda suka ce gaba ɗaya bai halatta su shiga ba, da waɗanda suka ce ya halatta su shiga amma zama ne ba za su yi ba. Mai janaba ya manta wani abu ya ɗauko ya fita ta wannan ƙofar ya fita wancan. Mai al'ada ta manta wani abu ta je ta ɗauko ta shiga ta wannan ƙofar ta fita ta wancan, wannan babu komai. Amma da sharadin ta kimtsa jikinta sosai ta yadda jinin ba zai shiga ba a cikin masallaci ba ta fata. Idan ko bata kimtsa jikinta ba to kaga ba zai halatta ma ta shiga ba saboda kar ta bata masallaci. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ai tun da ya halatta kafiri ya shiga masallaci, to ai wanda yake mai janaba ma zai iya shiga masallaci, domin da kafiri da mai janaba ya maza ya haɗa su. Shi fa kafiri gaba ɗayansa ma najasa ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hada. Tare da haka suka shiga masallaci. Hadisin Sumama ibn Usal, ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa wanda manzo Allah ya tura masa dan aiki, ya kama dan aikin ya kashe. Bayan ya ki shiga musulunci ya kama dan aikin ya kashe. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya damu saboda bai taɓa tura dan aiki an kashe masa dan aiki ba sai wannan. Dan ga ka'ida ko ana faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, dan aiki ko jakada kan ai ba a kashe, sai dai a aike shi koma da bayani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga Sumama ya kawo mun shi ayyan au mai a raye ko shi kenan. Ya je ya shirya a wani lokaci da dabbobinsa da kayan guzurinsa da masu yi masa hidima zai tafi ziyara ɗakin Allah. Saboda Laraba a da ko da maguzawansu suna kai ziyara ɗakin Ka'aba su girmama ɗakin, sai dai su zai su yi bautar gunki a wajen. Sai barada da manzon Allah ke turawa su kai farmaki waɗansu wurare inda ake ganin yana buƙatar kai farmaki domin kisar da da'awa ta musulunci, sai suka ci karo, sai suka damƙo shi suka taho da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo da Allah ya ganshi sai ya je a daure a masallaci. Sai aka zo masallaci aka samu wata gwafa ko dirka da cikin tilas na masallaci aka daure shi a ciki. Kaga bai na kafiri a lokacin. Manzon Allah ya sa aka dafa abinci daga gidansa aka kawo musu. Bayan ya ci hankalinsa ya kwanta ya nutsu, sai manzon Allah ya zo sami shi yake Sumama ibn Usal yana da tsoron dan aiki ko lokaci kaza lokaci kaza lokaci kaza, bayan ka ki shiga musulunci kai kaza kai kaza, to yanzu na kake zamanin za mu maka? Yace to ai lalle kan abin da ka faɗa na yi na yi. Idan har ka ga dama za ka iya kashe ni domin ka kashe wanda ya cancanta a kashe shi dan na yi kisa. Idan ko ka ga dama za ka iya mun afuwa da rangwame, wannan ko ba farau ba ne a wajen ka saba da afuwa da rangwame. Sai manzo Allah ya yi murmushi bai ce komai ba. Ya ƙyale har kwana uku yana cikin masallaci, kullum daga gidan annabi za a kawo masa, kuma kullum annabi baya ƙara masa tambaya akan tambayar da ya masa ta farko, shi kuma baya ƙara wata amsa akan ansar farko da ya bayar. A rana ta tafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asli ko saraha, ku sake shi ya tafi. Haka kunci hikimar manzo Allah daure shi a masallaci ya ga yadda musulmai suke rayuwar su, ya ga shin musuluncin a ɓoye ne, wani dabo ne, wani secret society ne, ga shi dai ka zo ka gani da gidan ƙarshen makura ke da masallaci ko ba haka ya ga mu'amala tsakanin annabi a matsayinsa na shugaba da talakawa yaya take, ya ga shi a garin su amma guzancin su haka suke yi, ya ga tsarin mulki da a masallacin a lokacin ana ake hukunci ga wanda suke laifi, ana ake tattauna abin da za a ci jihadi, ana ake tura waɗanda za a tura don su je su yaɗa da'awa, ba ko idan ya zo a nan za a yi masa. Lokacin masallacin da risala ce gare shi kamila, cikakken sako wato ainihin masallaci ke fitarwa na addinin musulunci. Saboda haka hikimar ya ga komai da komai, abubuwan da ya gani suka daure masa bayanan da manzon Allah ya masa, yanzu wannan mutumin da na kashe wa ɗan aiki shi kuma yake yin girki daga gidansa a kawo, kuma shine shugaban al'umma din, idan ya ce a cikin yanzu za a ci, kuma yana ganin irin yadda sahabbai suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutunta su, ba abin da zai ce su ba za su. Annabi sai ka fice shi da aka ce har ya tafi bayan gari ya ce amma in na tafi garin mu haka ina yi hasara, yo in je ina a duniya.
Sai kawai ya je ya wanka ya dawo ya zo furta kalmar shahada a gaban manzon Allah. Yanzu mahallin shahid a ciki gashi an daure shi cikin masallaci amma kuma yana tashi. To sai ku ce ko mai janaba ba zai shiga ba, sai ku ce mai al'ada ba za su shiga ba, sai ku ce mai biki ba za su. Ina nufin malaman da suka ce za su shiga da wannan suka kafa hujja. Suka ce waye fi ƙarfi? Shi kan mai janaba ai ba najisa ba ne. Ita kan mai jinin biki ai ita kanta ba najisa bace, ita karan kanta a matsayin ta na mummuna. Eh, akwai hukunci na wajibcin wanka a kanta, a kan shi mai janaba da kanta mai al'ada in ko mai biki, amma ita najisa ce. A Abu Hurairah ya ga manzon Allah a cikin wani titi cikin titunan Madina. Da ya hango manzon Allah daga nan sai Abu Hurairah da janaba a jikinsa sai ya buya. Har sai da ya je wanka sai dawo, sai zo sa manzon Allah, manzon Allah ya da zuba na hange ka ba, sai kuma daga na sai a lokacin da janaba a cikina ya manzon Allah, da haka sai da naje na yi wanka sai ina kyamar in zo sai manzon Allah ya subhanallah, innal mu'mina la yanjus. Yace ai mu'mini ba najisa ba ne, kana da janaba wannan daban, amma ko dan ai ba najisa ba ne. Ina fata an fahimta. Saboda ka ga idan ka ga wani ya ba da fatawa ya ce kaza, kai idan baka sani ba bai kamata kai masa inkari ba. Illa iya ta cikin waɗannan zantuka idan ka ɗauki ba za su shiga ba mutlaka, to kaga bai kamata ka yi wa sauran ka yi rigima da sauran ba. Idan ka ɗauki za su shiga ta wuce amma ba ta zauna ba, bai kamata ka yi wa sauran inkari ba. In ka ɗauki wancan kuma bai kamata ka yi wa sauran inkari ba. Ita mas'ala ta fiqhu idan an yi saɓani, abin da ake so a tsakaninka da Allah ba wai ka nemi wanne ya fi sauƙi ba. Kuskure da waɗansu suke idan an yi saɓani kan wata matsala sai a faɗa musu zantukan sai su ji wacce ta fi sauƙi sai su bi wacce ta fi kusa da dalili, wacce ta fi dab da aya ta Alqur'ani da zahirin hadisi na manzon Allah, to ita ake bi ba wacce ta fi sauƙi ba. In ka abin mai sauƙi dalilin ta mai rauni, amma ga ta ba ta da sauƙi dalilin ta mai ƙarfi. To ƙarfin dalilin shine saukin, rashin ƙarfin dalilin da rauninsa shine kuma rashin saukin a cikin matsala, dan ba ta tabbacin annabi ya ce kenan. Da haka idan an yi saɓani sai mutum ya zaɓi matsalar da yake ganin ta fi kusa da dalili sai ya bi, amma wannan ba shi ke nufin ya yi inkari da kausan harshe ga wanda ya saba masa kan wannan fahimta ta shi. Wannan ita ce ka'ida ta ilimi ta tabbatar. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban. Haka kan tura ran sallah alhalin kuna cikin janaba illa abiri sabilan, sai fa in ketarewa za ku wuce hanya ce ku biyo da ku za ku wuce hatta tantasilu har sai kun yi wanka. Wankan janaba kuma sananne ne, siffarsa ɗaya da wanka na jinin biki, siffarsa ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su ita ce niyya. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai niyyar wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma niyyar wankan haila, wajen biki niyyar wankan, shine bambanci. Amma siffar iri ɗaya. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son yayi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi ya wanke hannayensa sau uku. Idan ya wanke hannayensa sau uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan sai ya yi tsarki, ya wanke gabansa. In namiji ne in mace ne haka zai yi. Bayan ya riga ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce, ba ta da asali cikin addini. An-niyyatu mahalluha al-qalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i akan. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa ta niyyar irin wankan da zai yi. Lokacin da ka ɗebo ruwan zaka fara tsarki, zaka kulla niyya, ka kammala tsarki yanzu gaba ɗaya. Daga nan gurin sai ka yi alwala, irin alwalarka da kake yi ta sallah. Komai za ka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannu na dama sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi wankin ɗaya kenan. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu kenan. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka sau uku kenan. Wannan bai na maka yadda yake a sunna, domin kila ka ce ai ne ɗebowa nake cikin hannu biyu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabin yake nan cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya haka tafin hannu ɗaya, har sai ya game ko ina akan komin yawan gashi, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba za a kai ruwan yayi gudu ba. Ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka za ki.
Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taba, to daga nan gurin sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannunka guda biyu, in ma da wani kofi ne kake amfani, sai ka zuba a jikinka, game dukkan ko ina a jikinka. Mafi kyau ka fara da ɓangaren daman jikinka, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa. Taɓa ruwan nan ko ina shine abin da yake wajibi, amma ko ina sai ka cuɗa wannan ba wajibi ba ne. In ka cuɗa yayi, in baka cuɗa ba yayi. Abin da ake so ruwa ya taɓa. Domin idan aka ce ko ina sai ya taɓa, wani ne zai ba mu tabbacin ya taɓa ko ina a gadon bayan su bai zo wankan janaba? Akwai inda hannunka ba zai kai ba, kaga baka cuɗa ba. To shi yasa waɗanda suka ɗauki addal a matsayin wajibi, kaga har so su sai samu wani kawai da aka samu tawul sai a sa a riƙa ciki ana ta ba ko ba. Allah bai dora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka zama kamar mai wankan jego kana ta fama, ka zuba ruwa kawai. Dan hadisin manzo Allah ya summa afada al-ma'a ala jasadi, sai ya malala ruwa a cikin, ba wai tuka ba, ya malala, shine afada yufidu ifadatan, ma'ana ya malala ruwa a cikin. Idan ruwa ya game ko ina a jiki, ka tabbatar ko ina ya taba, to shikenan sai ka zo sai ka wanke kafarka ta dama, ka wanke kafarka ta hagu, cikon alwalar shikenan ka gama wankan janaba. In ma wankan biki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka da zaki. Kar ki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shiga cikin ruwa, na biyu ya tsarki, a wurin yin tsarki zai niyya, sannan sai ya ne sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabbi ne ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya da ko ina gindin gashi, dan kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalinsa, mani ke fita daga jikinsa, kusan ƙofar gashi suna buɗewa. To lokacin da ka tsoma kanka ɗin, ka tsoma hannayenka, ka diddirza kowace ƙofar gashi ke rufe. Don idan baka haka ba sai ka fara zuba ruwa a kai to sai ya kasance kila ya shiga cikin kai, kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka ji kamar ciwon kai ko wata masassara ko zazzaɓi ko na makamancin haka. Shine amfanin ka kasance ko ina. Ina fata an fahimta. To idan kai wannan kai cikakken wankan ka riga ka kammala, ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, shi kenan ka karasa alwalarka, shi kenan. Kar ka manta alwala. Alwala din da cikakkiyar alwala tare da taka ruwa tare da kurkure baki. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama za ka iya sifatul ijza a wajen wanka. Wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wankan. Shine kana zuwa wato ainihin sai kai niyya sai kai tsarki. Lokacin da kai niyya kai tsarki, kila akwai tafki a gaban ka ko gulbi na tafiya, kawai sai kai tsallaka faɗa, ko swimming pool sai tsallaka faɗa, ko ka buɗe shawa ka zubo maka ko ina ya jike a jikinka ka kashe. To shi kenan sai ka ɗebi ruwa sai ka kurkure bakinka sai ka shaƙa hanci sai ka shaƙa, ka gama wanka. Kaga dai ba alwala a cikin wannan wankan. To kuma in ka fito za ka sallah da shi ba sai kai alwala. Saboda alwala ƙaramin kari ne. Alwala ƙaramin kari ne, wanka babban kari ne. Ka'ida shi ne ƙaramin kari ya talasha, ƙaramin karin ya narke cikin babban karin. Lokacin da ka kawar da babban datti, ƙaramin ya tafi. Kawar da ƙaramin baya gusar da babban, amma kawar da babban ya gusar da har ƙaramin. Kuma hadisi ya nuna haka cikin Sahih Muslim. Ko da magana. Hadisi ya nuna haka cikin Sahih Muslim. To da haka a nan gurin kaga cikin addinin musulunci akwai sauƙin al'amura. In wankan janaba ne, in wankan biki ne, in wankan haila ne, da duk dai siffar ba ta canjawa. Niyya ce kawai take canjawa. In mutum zai kama da wanka sai ya wancan da alwala da komai. In mutum a'a kawai sai wankan da za a ce ya isar, ya gamsar, ya wadatar, shikenan sai ya wannan. Kawai ya buɗe ruwa ya shiga shikenan ko ina shiga, amma ya tabbatar ya kurkure bakinsa, ya tabbatar ya shaƙa ruwa a hancinsa. Saboda yana daga cikin abin da ake kira game jiki da ruwa, wanda ke wajibi ne a cikin wanka, ya kasance ruwa ya shiga bakinka kuma ya shiga cikin kofofin hancinka. Kurkure baki da haka wajibi ne, ba wai mustahabi ba. Kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan janaba duk wajibi ne. Haka shaƙa ruwa a cikin alwala da cikin wankan janaba dukkan sa wajibi ne. Dai idan baka shaƙa ruwa ba, ma'ana baka wanke fuska ba, ko ka wanke rabin fuska, saboda kofofin hanci suna cikin fuska. Sai da cewa waje ne su ba ciki ba ne, shi yasa kake ganin gashi a ciki. Haka kuma baki ma waje ne ba ciki ba ne, duk yana cikin fuska shi baki. Don saboda idan ya kasance wato ainihin Mai azumi idan ya zuba ruwa a bakin ya riƙe bakin ya haka ko da tsawon awa ɗaya amma bai haɗe ba sai ya furzar, azumin sai nan ko ba nan? A ce baki waje ne ba ciki ba ne, inda ciki ne da ya sani. To duk abin da yake waje sai ka ga mai da ruwa wajen wankan janaba. A ce wanda ya wankan janaba bai kurkure baki ba, ma'ana ya bar lam'a kasuwa a cikin wankan. Haka wanda ya alwala bai kurkure baki bai taka ruwa ba, ya bar kasuwar lam'a wato kenan a cikin fuskar. Ina fata mun fahimta. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marda. Amma idan kun kasance marasa lafiya, marda ala wazni fa'ala jam'i na al-marid. Wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, ko ɗaya daga cikin ku bayan gida ya kama shi je bayan gida, aw lamastumun nisaa, a wata kira'ar aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka kusanci mata, kuka sadu da matanku, falam tajidu ma, sai ba ku samu ruwa na wanka ba, fa tayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku nufaci kasa wanda take tayyiban mai tsarki, sai ku yi amfani da ita wajen taimama. Wato kaga a nan gurin mutumin da yake mara lafiya ba zai iya amfani da ruwa ba kenan, ga ruwan ba zai iya amfani da shi ba. Aw ala safarin, matafiyi ya rasa ruwa, ko kuma ruwan da yake da shi in yayi alwala ko wanka da shi zai rasa na sha. An gane ko? Kaga a nan ba zai alwala ko wanka ba. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib aw lamastum nisa, duk cikin waɗannan falam tajidu ma, ba ku samu ruwa ba. To da ake nufi da rashin samun ruwa? Ni ne na tashi zan yi alwala a nan gurin lokacin sallah yayi, na buɗe famfon nan babu ruwa, zan yi taimama sai in zo in ga sallah, ko kuma sai na tafi koda daga nan zuwa kilomita 1 ne in neman ruwa, kai tsaye zan yi taimama in shiga sallah. Ko da ina tsammanin akwai ruwa nan da kilomita 1, zan yi taimama a nan inda zan yi sallah, nan ne na nemi ruwan na rasa. Magana ta riga ta kare, ba sai na tafi ko neman ruwa wani gari, wani ƙauye, wani menene, kamar da wasu malamai suka ce a mun biyar mulki da a'a, har sai ya zanto cewa baki min alwaqt daruri kaza, abin da ya rage a cikin lokaci na larura kaza ka sai taimama. Ai abin da ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi tafiya shi da sahabbansa, an kwana a wani masauki ko an tsaya a wani masauki, an yi sallah an gama. Ana yin sallah manzo Allah ya go da su a gefe guda, ya ce kai me yasa baka sallah da mu ba, kai ba musulmi ba ne? Yace ni musulmi ne ya manzo Allah. Me yasa baka sallah da mu ba? Yace janaba ta same ni ba ni ruwa. Yace kuma kake taimama? Bai ce ba kuma kake zuwa ka nemo. Manzo Allah kuma kake yin taimama? Ai kawai sai kai taimama ka shiga, ma'ana sai ka tashi neman ruwa. Kaga malaman da suka ce ba sai an nemo ruwa ba, wanda shine hadisi za ka sun faɗa kar a yi musu inkari, kuma hadisi ne ingantacce. An gane ku? Saboda haka fa tayammamu sa'idan tayyiban, in ba ku samu ruwa ba sai ku yi taimama a ƙasa wadda take mai kyau. Lafazin sa'id malamai sun yi saɓani akan sa. Waɗansu malamai suka ce as-sa'idu kasa da duk abin da yake kan kasa. Da haka dutse ya shiga, yashi ya shiga, ita ƙasar ta shiga, sannan wato bishiyoyi da itace na kan kasa duk sun shiga, don sunan su as-sa'idu. Da haka ya halatta wajen taimama ka taba kasa, ya halatta wajen taimama ka taba bishiya, aka ce in dai a cikin kasa ɗin ta fito, ba wai an riga an sare jijiyarta ba ta zama itace a kan kasa, wannan ba za ka taba ba. A'a, jijiyoyinta da saiwarta na cikin kasa, suka ce sai ka taba ta cikin kasa, dan shi ne as-sa'id. Waɗansu malaman suka ce a'a, lafazin as-sa'id shine wajhul ard, abin da yake kasa ɗin kanta, ba abin da ya fito cikin kasa ba, banda ciyawa, banda itace, banda bishiyoyi, kasa ɗin kanta ita da abin da zai ɗauki ma'anarta, kamar kaga yashi na ciki, duwatsu waɗanda suke a kafe a cikin ƙasa na ina fata an fahimta. To wannan su ne asali. Ko shakka babu wannan zancen ya fi ƙarfi sama da wancan zancen da yake cewa ka iya taimama akan bishiya, akan ciyawa, lalle sai mutum ya samu kasa, shine fa tayammamu sa'idan tayyiban. To ita kuma taimama abu ne mai sauƙi, mutum zai bugi kasa ne ko ɗaya, sai kuma ya bushe hannunsa, sai ya shafi hannayensa guda biyan kowanne zuwa daidai nan gurin, zuwa wuyan hannu. Shikenan ya gama da su, shikenan sai ya shafi fuskar sa gaba ɗaya.
Ko ina a cikin fuska, daga kunnen dama zuwa hagu, daga mabubbugar gashi daga nan gurin har zuwa haɓa, ko ina ya shafi, shi ya kammala taimama. Wanda ita ce taimama da ta inganta cikin hadisi, dan hadisi daga cikin hadisi mafiya ingantar hadisi a babin taimama hadisin Ammar ibn Yasir. Wani mutum ya zo tambaye Umar bin Khattab, na rasa ruwa ya zai yi sallah? Aka ce ba za ka yi sallah sai ka nemi ruwa. Sai amma da ce a ka manta Umar dan Khattab, wata rana ni da ke manzon Allah ya aike mu lokacin sallah yayi, janaba ta kama mu ba mu da ruwan da za mu yi wanka, kai kace ba za ka yi sallah ba sai an nemi ruwa, ni kuma na kuɓe kayana na yi birgima a cikin ƙasa. Muka dawo ni da ke muka tambayi manzon Allah muka ce ga abin da ya faru. Manzon Allah ce haba, ai ba sai ka birgima duka jikinka ba, ya ce ai ya ishe ka ka bugi kasa ɗin da hannayenka ka bushe, sai ka shafa hannaye zuwa wuyan hannu, sai ka shafa fuska, shi nan sai ka sallah. To kaga kenan a cikin taimama bugun kasa sau ɗaya ake yi. A cikin taimama shafar hannu zuwa wuyan hannu ne da fuska kaɗai, ba a shafar hannu zuwa gwiwar hannu. Hadisin da ya nuna shafar hannu zuwa gwiwar hannu, hadisin da ya nuna kuma a yi bugun kasa sau biyu, shine hadisin Abdullah ɗan Umar wanda al-Imam Tabarani ya rawaito, wanda hadisi ne da'if. Da yake at-tayammumu darbatan, darbatun lil kaffayn wa darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayn ila al-mirfaqayn, hadisi ne da'if. Da hadisin Abu Dawud kuma hadisi ne da'if. Cikin sanadin sa akwai Muhammad ibn Thabit al-Azdi, da'if ne, ba a karɓar hadisi. Saboda haka ingantaccen hadisi kawai a shafi. Amma sai ka cewa idan mutum ya tashi yin tayawa kamar zai wani katin aiki, sai mutum ya taɓa ni kasa haka, ya haka da hannu, yana wani haka a hankali a hankali, yana wani haka da hannu, wa har burgewa ake. Wallahi tallahi bid'a ce, ba Allah ya mutu. Wai hannayen sai su rabu da juna, ana ta yin a haka hankali a hankali, sannan a sake wani haka, wai kasu abin nan mutum. Wallahi ba da asali cikin addini. Ibn al-Qayyim yake ba da asali cikin addini, duba cikin Zadul Ma'ad ya je sharhi. Fa tayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ko shafi fuskokinku ko kuma shafi hannayenku. Malamai sun tattauna wajen aula masu min da sa'a, me ake nufi da allamtu a nan gurin? Waɗansu malamai suka ce shafar mace, taɓa mace, ma'ana kana da alwala sai ka taɓa mace, alwala ka ta kare, yanzu ka rasa ruwan alwala to suke mutum sai taimama. Waɗansu malamai suka ce aula masu nisa abin da ake nufi shine saduwa da mace, ko shakka babu da allamtu da almasu a cikin alqur'ani idan an kawo shi ana nufin saduwa da mace. Aula masu mun nisa'a ai jama'atu mun nisa'a falam tajidu ma'a, kamar da la junaha alaikum in tallaqtumun nisa'a ma lam tamassuhunna ay ma lam tujami'uhunna. Haka ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ay min qabli an tujami'uhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Lalle Ubangiji ta'ala ya kasance afuwan mai afuwa cikin al'amuransa, sannan kuma gafuran mai gafara cikin dukkan lamuransa. Ya Ubangiji kai mana afwa, ya Ubangiji kai mana gafara. A nan gurin ya kamata mu dakata saboda lokaci ya ja. Akwai muhimman sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, a yau za mu fara tahajjud insha Allah ta'ala, kuma lokacin farawa kamar yadda aka saba ƙarfe 1 na dare daidai in Allah ya kai mu. Sannan kuma gobe da safe, gobe Asabar da safe, akwai lacca da aka shirya domin yan uwa mata a makarantar Ummu Sulaim a nan, wato makarantar Shehu Garbai da ke kan titin Damboa Road, wadda za a yi ta da taken albishirin ku mata. Lacca mai taken albishirin ku mata ta shafi mata ne kadai. Cikin malaman da za su yi jawabi an ce da niyya ce. Gobe da safe ƙarfe 9 da safe. Allah ba da ikon zuwa. Wassalamu alaikum.